أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan da saduwa ‘yan uwa a wannan rana mai albarka a yau Juma'a a daidai wannan lokaci a cikin sabon shirinmu na fasarar huɗubar harami, wanda a halin yanzu ladaninmu na biyu, Ladan Naif ibn Salih Al-Fahid, shi ke kammala kiran sallah, wanda kuma muke jiran dakon gabatar da huɗubobi guda biyu tare da sallar jagoranta sallar Juma'a daga fadilata Sheikh Dr. Faisal ibn Jamil Al-Gazawi, wanda muke dakonsa a daidai wannan lokaci insha Allah ta'ala domin jagorantar wannan huɗubobi da kuma sallar Juma'a a wannan lokaci mai albarka.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci ɗan adam a cikin mafi kyawun halitta, ya karrama shi mafi girmamawa karramawa, ya kuma shirye wanda da wanda ya so zuwa ga addininsa miƙaƙƙe.
الحمد لله
Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda yake shi ne maɗaukaki kuma mai girma. Na kuma shaida cewa Annabinmu Muhammad bawansa ne ko manzansa ne, mai shiryarwa zuwa ga hanya ta gaskiya da kuma miƙaƙƙiyar hanya. Allah ƙara salati, taslimi da albarka a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa waɗanda suka rabauta da ɗaukaka a nan ta duniya da kuma samun ni'ima da dawwamamme a lahira. Bayan haka, ku yi tsoron Allah ya ku bayan Allah. Jin tsoron Allah shine unwani na rabauta kuma alama ce ta rabauta. Ya ku wanda suka kasance masu imani, in kuka ji tsoron Ubangijinku zai sanya muku mai rabewa tsakaninku da zunubanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Lalle haƙiƙa Allah ma'abuci falala ne mai girma. Ya ku taron musulmai, lalle Allah ta'ala ya halicci ɗan adam akan fitra miƙaƙƙiya, kuma ita ce tsarin da Allah ta'ala ya halicci bayansa a kanta, ya sanya su kuma zama cewa masu tafiya ne a kai, kuma akan son alkhairi da falala da kyakkyawar ɗabi'a.
إن الله تعالى وهي الخلقة وجعلهم الشر.
Allah ya karhanta masu ƙiyayyar munkari da abin ƙi. Allah ya sanya su akan miƙaƙƙiyar hanya don zama masu shiri wajen karɓar gaskiya da kuma ikhlasi da kusanci zuwa ga Allah. Shi addini na musulunci addini nan na miƙaƙƙiyar fitra. Allah shi ne wanda yake halittar fitra, shi ne wanda ya saukar da kuma wannan addini miƙaƙƙe, ya shar'anta shi kuma ya yarda da shi. Allah baya karɓar wani addini daga wani banda addinin musulunci. Don haka Allah ta'ala ce ka miƙar da addininka akan hanya mai kyau, ita ce fitra wadda Allah ta'ala ya tsaye da mutane a kanta, babu canji akan al'amarin Allah. Wannan shine addini miƙaƙƙe, amma da yawa daga cikin mutane ba san haka ba.
عباد الله، الرغم من اختلاف
Iyaku bayin Allah, duk da cewa daga saɓani da ake samu akan mutane a cikin addinansu, akan ɗabi'unsu da kuma al'adunsu, to ba za su gushe ba akan abin da ya shafi kiyaye wannan tsari na zaman su ‘yan adam ɗin don su samu da tabbatuwarsu kuma rayuwa ta zama mai tsari.
وهذه الخلقة
Wannan tsari da wanda Allah ta'ala ya halicci mutane a kansa tana kyamatar dukkan wata abin sha'awa wadda take bata dace da ita fitrarta ba.
الشهوات
Wannan galibin mutane kenan, duk da cewa mutane wasu suna zama a gefe, amma ba a hukunci a kansu, ana hukunci ne akan abin da yake shine daidai. Idan aka samu mutane sun lalace, to lalle hakika dukkan al'amuransu kuma zai ƙara lalacewa. Don haka sai su dinga ganin gaskiya a matsayin ƙarya, kuma suna kallon abu mai kyau a matsayin mummuna, mummuna kuma a matsayin mai kyau, halal ya zama haram, haram kuma ya zama halal a gare su.
عن حذيفة
Ya zo daga hadisin Huzaifa ibn Liman, Allah ta'ala ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana bijiro da fitina ga mutane kamar abin da ya shafi abin da ake saƙa da shi ne, Ɗaya bayan ɗaya ake zare shi.
تعرض الفتن
Idan aka zare wannan gaba ɗaya cikin zuciya, sai a ɗiga ɗigo a cikin zuciyar ɗan adam, sai ya zama cewa idan mutum ya kyamaci wannan abun, sai a mai ɗigo fari a gare shi, har wannan baƙin da farin ya zama ya yi tasiri akan zuciya. Idan farin ne, sai ya zama zuciya ta zama tattattas, babu wata fitina da za ta dawwamar da cikin zuciyarsa ko ta fitinar da ita. Haka nan idan kuma ya zama mummunan baƙin ne, sai ya zama cewa wannan shi ma baƙin ya yi tasiri a gare shi. Babu wani abin da ake gani na alkhairi sai da abin da aka shayar da ita na sha'awa. Ya ku bayan Allah, tauhidi ga Allah da kyamata shirka a gare shi shine kyakkyawar fitira wadda Allah ta'ala ya ɗaura ɗan adam gaba ɗaya a kanta. Don haka an halicci mutane ne, an halife su kuma akan fitira ta musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda daga cikin abin haihuwa face ana haihuwarsa ne akan fitra. Ya zo hadisul qudsi, Allah ta'ala yake cewa ni na halicci bayina akan tsari na ɗabi'a mai kyau, amma shaidanu suka dinga fisgar su. Amma duk da cewa idan muka ga al'amura sun lalace na fitra, hankali kuma ya lalace shi ma, to sai mutane su kauce suna bauta ma gumaka da bishiyoyi da kuma taurari da shaidan da shanu da abin da yake makamantan wannan, wa'anda waɗanda suke bauta ma wanda suke ɓatacciya ce gaba ɗaya. Duk wannan kuma ɓatattun al'amura ne wanda suke bauta ma wani kuma bayan Allah. Duk da lalacewar fasadin fitirar waɗannan mutane da kyamata su akan shari'a, amma suna tafiya a cikin abin da ke a ɓoye a cikin zuciyarsu, suna fifita kafirci akan imani, har ya zama daga cikinsu akwai wanda zai dinga ƙoƙari a wajen hana mutane bin hanyar Allah, muminai gaba ɗayansu, ya fitar da su daga bauta ma Allah ta'ala shi kaɗai zuwa bauta ma waɗanda suke gumaka ne, da dawo da su akan addinin su miƙaƙƙe zuwa ga wata hanya ɓatacciya, don su ɓatar da wasu daga cikinsu su zama daga cikin ma'abota wuta. Amma duk da yadda da cewa Allah shine mahalicci kuma shine mai ɗora mutane akan tsari mai kyau, amma duk da haka idan aka samu fitra ta zama daban, to akwai wanda kuma zai dinga yin girman kai a kansa, yana mummunantar da tunaninsa, yana kyautata da munanan ayyuka, kuma yana yin inkari ga Allah subhanahu wata'ala, yana ganin cewa babu wanda ya halicci wannan duniyar gaba ɗaya, tare da cewa duk abin da muke gani a nan duniyar gaba ɗaya yana tafiya ne gaba ɗaya akan rububiyar Ubangiji. Sa'annan kuma muna shaidawa akan wannan akan abubuwan da suke na Allah ta'ala ne kawai. Idan aka samu rayuwa cikin tsanani ko kuma cikin kunci, to za ga ɗan adam ya dawo akan hanya, yana girmama ubangijinsa, yana kuma keɓantar da ibada ga Allah ta'ala shi kaɗai, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa idan suka samu kawunansu a cikin bala'i a cikin jirgin ruwa, suna dawa ne kaɗai su bi Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai kawai. Amma duk da haka waɗansu daga cikin ma'abota bata, idan al'amura suka tsanani a gare su, komai ya rincaɓe a gare su, tsanani ya same su, sai su bar roƙon Allah ta'ala, sai su koma zuwa ga wanda suke ganin cewa shi ne mutumin kirki a gare su, suna neman taimako a gare shi. Sai ya zama a cikin wannan abin nasu mafi muni akan abin da ma mushrikai suka yi magabatanmu, waɗanda sun kasance idan al'amari na tsanani ya same su da kuma tsananin bala'i, suna komawa ne zuwa ga Allah shi kaɗai, kuma suna manta dukkan wancan abin bautar tasu, suna neman tabbatuwa da kuma rabauta a wajen Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa idan suka hau jirgin ruwa sai su dinga roƙon Allah suna masu ikhlasi akan wannan, idan ya tsayar da su kuma sai su koma suna shirka su. Ya ku ƴan uwa, lalle haƙiƙa Allah ya tsara ɗan adam akan ɗan adam namiji da mace akan abin da suka shafi kowane daga cikinsu, kowa ana bambance shi daga ɗan uwansa. Allah ta'ala yana cewa namiji ba kamar mace bace. Hakanan wannan tsarin Allah ne na halittarsa, ba wanda ya sai canza wannan halitta ta Allah ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana tsari cewa duk wanda yake kamanceceniya daga maza a cikin mata ya da kuma mace mai kama da maza, duk da cewa muna ganin fitra idan aka canza, to akwai wanda kuma daga cikin ɗan adam sai ya dinga canza ɗabi'arsa, yana ƙoƙarin kokoyi da mata, yana tafiya a wajen tufafinsa da kuma yin rangwada a maganarsa da kuma yin gwagwaso a cikin dariyarsa da kuma tafiyarsa yana kareraya, duk yana canza siffofin halittarsa wanda yake nuna cewa shi ba namiji bane. Wani lokaci ma sai ma ya rikice ma gaba ɗaya, ka kasa gane wani namiji ne ko mace ne saboda abin da yake bayyanawa na kamanceceniya da mata. Haka na akwai daga cikin 'yan mata ma wadda take canza halittarta zuwa kamar namiji, ta canza wannan matantakarta ta koma zuwa ga wata fitira irin ta maza, tana kamanceceniya da maza akan abin da maza kaɗai suka shar'anta da shi a tsari da kuma al'ada da maganarsu da aikinsu kuma tufafinsu ko wani abu makamancin haka. Yana daga cikin hikimar Allah ta'ala mai girma, Allah ya halicci maza da mata Ya sanya kowa daga cikinsu akan wani tsari zuwa ga ɗan uwansa da yake buƙata gare shi. Allah ya sanya aure a musulunci ya zama cewa kusanci ne tsakanin namiji da mace, fitira ce da bukatuwa ta ɗan adam wadda ake sanya mu kowa daga cikinsa a cikin zuciyarsa mafi girman jin daɗi a ga ɗan uwansa ta hanyar da shari'a ta yadda da ita. Amma duk da haka za ka ga kuma idan aka canza tsarin halittar kuma akwai daga cikin mutane maza duk da yana da iko ya aure sai ga yaƙin auren, kuma yana da hujjar cewa wai wannan duka wani nauyi ne da kuma abubuwa da yawa za a ɗaura masa na bala'in bukatuwa zuwa ga aure. Haka nan akwai kuma daga cikin mata wadda ta kyamaci auren, ita ma ta ƙi bukatarsa, tana mai kudurta cewa
معتقدة
Tana mai kudurta cewa wai wannan takurawa ce ga yanci da kuma tauye haƙƙin mace. Don haka sai ta zaɓi kawai ta ci gaba da zama.
من يختار
Wanda shi ma ya ƙi yadda ya ƙi ya yi aure daga cikin maza da mata, Allah shirya da su zuwa ga wata alaƙar za su yi kuma ta tsakaninsu ta Muharram wajen ƙosar da sha'awarsu da kuma biyan buƙatar zuciyarsu.
عندما تنتكس
Idan ka same su akan wannan aka canza tsarin halitta kuma sai kaga an aikata abubuwa na manyan laifuka waɗanda Allah ta'ala ya tsinuwa a kansu, kamar irin mutanen da suke maza sun ƙin aure sai su dinga luwaɗi ko kuma suna yin maɗigo, ko kuma abin da muke gani a wannan zamani na cewa wai aure na canjin zamani, da abin da muke gani kuma ana yin ƙarya a kansa, wai auren jinsi, namiji auri namiji, mace ta auri mace.
قوم لوط
Wannan ba aure ba ne, shegantaka ce kawai da kuma keta alfarmar Allah ta'ala ta sama, da kuma canza tsari da Allah ta'ala ɗaura ɗan adam a kansa, da kuma canza abin da yake shine tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa.
وهكذا متى ارتكست فطرة
Hakanan kuma abin da muke gani idan ɗan adam ya canza gaba ɗaya sai ya dinga rayuwa ce rayuwa ta banza, rayuwa ta kunci, baya ganin abin da ya sami halinsa a kansa,
لا يبالي بما
baya damuwa akan wai abin da halinsa ya kai gare shi na mummunan tsari da kuma tambaɗa a rayuwarsa. Yana daga cikin abin da aka jarabci wannan jama'ar ta musulmi a wannan zamanin shine yana daga cikin abin da muke neman tsarin Allah ta'ala a kai na mummunan tarbiyya da ake ita akan zamantakewar aure da wasu ma daga cikin matan ta hanyar ƙin yadda da mazajensu, babu wani dalili na shari'a ko kuma wani mummunan ma dalili za ga sun kawo maka cewa wai tana cikin takura tare da shi, da haka sai ta dinga takura masa, tana ƙin ba shi haɗin kai, shedan kuma ya dinga ƙawata mata da cewa ta ƙi yadda da mijinta, to kuma sai ya sanya ta kuma tana wata alaƙa ta haramun da hanyar yin shubuha da kuma wani mummunan tunani wanda zai dinga kai su zuwa ga wani bala'i da kuma nadama a ƙarshe, kuma su dinga samun kansa cikin hasara.
غيرة عباد الله
Kishi ya ku bayin Allah yana daga cikin kyakkyawan tsari na ɗan adam kuma akan biyayyar Allah ta'ala. Da haka mutumin kirki yana kishin matarsa, kamar yadda labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa maganar Sa'ad ibn Ubada da yake cewa da na kama wani mutum tare da matata, wato kwarto, da na keta shi da wannan takobin ba tare na ƙyale mai jini a jikinsa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna mamakin wannan kishin na Sa'ad ne? Wallahi na fi shi kishi, wallahi na fi shi kishi, kuma Allah ya fi ni kishi ne kuma. A ƙarshen hadisin kenan. Duk da cewa idan muka ga an canza tsarin halittar Allah, namiji ya canza halittarsa, to kuma babu jagoranci, babu tsayuwa akan haƙƙinsa, haka nan kuma baya kishi, sai yana ganin mummuna a gidansa, amma ba zai iya damuwa da akan wannan ba. Ya zo a hadisi,
ثلاثة قد
mutane guda uku hakika Allah ta'ala ya haramta musu aljanna: mai shan giya, wanda ke shan giya, da mai saba ma iyayensa, da kuma wanda baya kishin iyalinsa, yana ganin mummuna ba zai kau da shi ba.
مدمن الخمر
Yana daga cikin abin da aka fitini wannan tsarin a kansa kuma aka ɗora ɗan adam kyakkyawar ɗabi'a kansa shine kame kansa daga zina da kuma kusantar da kansa zuwa ga zinar. Shi yasa lokacin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, wani ma'aboci samartaka ya tambaye shi yana son yayi zina, yana mai cewa kana son yayi zina da uwar mahaifiyarka, kana so ayi da yarka, kana so ayi da ƴar uwarka? Sai wannan matashin yana cewa kowace amsa ba haka ba ne, ba na so. Allah ya sanya fansa ta babana da mamana gare ka ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yana maimaita masa yana cewa lalle mutane su ma ba sa son wannan ga makusancin su ko manisanci gare su. Yayin da mata suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya, suka yi riƙon alƙawali gare shi cewa ba za su yi zina ba, sai Hindu binti Utba ta ce ya Rasulullah, ashe da ma ya mace tana zina?
أو تزني الحر يعقل أن تزني
Sai ce ayi abin mamaki gare su idan ya ce ba baiwa ba a ce ita ma tana zina, suna ganin wannan ai babban bala'i ne kuma babban sabo ne a ce ma ya tana zina, ashe da bayi su kaɗai suke zina ba wai ya'ya ba. Sai ya zama cewa wannan mummunar ɗabi'ar ta ce yadda haƙƙinta, ta zubar da mutuncinta, ta zubar da ƙimarta, ta zubar da kwarjininta, ba ta da wani abin da zai kyauta mata tsari akan wannan. Ya ku bayin Allah, lalle ita rayuwa ta kunya da kame kai da kuma nisantar da kai zuwa ga abun da ba daidai ba kyakkyawar ɗabi'a ce, tsari ne mai kyau wanda ake buƙatar a tabbatar da shi akan fitra mai kyau. Lalle wannan mawaƙin a jahiliya ma tun kafin musulunci yana cewa dangane da wata mata a zamanin su, wai gyalanta ya faɗi a ƙasa, ba ta yi niyyar ta jefar da shi a ƙasa ba, amma da ta je ɗaukarsa sai muka da hannayenmu duk suka taɓa hannunta yayin da ta ɗauki wani himar ɗin nata ta rufe fuskarta, tana mai jin kunya, tana kuma jin kunyar abin da ta yi. Babu wani tsari da muka sani wanda zai nuna cewa mace ta bayyana jikinta ba tare ta rufe jikinta ba. Tsiraici ba daidai ba ne a gare mu. Sai muka ga da yawa daga cikin mata kuma yanzu suna cire rigar kunya a tare da su, ba sa damuwa da abin da ke tare da su na wannan canji da kuma bayyana zinarsu na adansu a gaban maza a waɗanda suke ba muharramansu ba. Wannan shi ma wani mawaƙi ne na jahiliya yana bayyana halinsa ta kau da kansa da yake yi akan matar makwabcinsa, yana mai kaurce ma kallon wannan da kuma mutunta haƙƙin makwabcinsa da kiyaye mutuncinsa, yana mai cewa ina rufe idanuna dangane ga kallon matar makwabcina har ya zama cewa ta ɓuye da gare ni zuwa ga in take buƙata. Duk da cewa yayin da fitra idan aka canza ta, to kowa zai dinga keta alfarma dan uwansa, sai ya dinga cin amanar makwabcinsa, yana kaiwa zuwa ga yin abin da ma ba daidai ba tsakanin shi da makwabcin nasa, sai ya zama yana yin abin da yake ba daidai ba. Mafi girma kuma shine ma mutum ya yi zina da matar makwabcinsa, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga shi a cikin manyan zunubi. Ya ku bayin Allah,
الطهارة المعنوية
tsarkake zuciya da muke yin magana a kanta na ma'ana da kuma hissiya yana nuna cewa lalle hakika kima kiyaye harshe abu ne mai kyau, kuma haka nan kame kai daga dukkanin abin da ba daidai ba waɗanda suke kai mutum zuwa ga kyakkyawar ɗabi'a, to lalle zukata su ma suna son wannan, kuma ma'abota kyakkyawar ɗabi'a su ma suna tafiya kan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle Allah ta'ala yana kyamatar mai alfasha wanda yake mai ta'addanci, amma idan muka ga kyakkyawar ɗabi'a ta bi gaban wannan, to sai muga kyakkyawan tsari ya tafiya akan wannan. Duk da cewa muna ganin al'amura masu kyau, zai zama cewa ana jin kunyar yaɗuwarsa akan harshe.
والإنسان
Hakanan shi ɗan adam ana ɗaura shi ne akan kyakkyawar ɗabi'a da kuma son tsafta da kuma kau da kansa daga dukkanin najasa da kuma cutarwa da abin da yake shine abin kyama. Hakanan musulunci ya bayyana kuma cewa akwai buƙatar tsafta a cikin jikinmu da kuma zahirinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita fitra cikin akwai ta cikin abubuwa guda biyar. Na farko akwai yin kaciya da kuma aske gashin hamata da kuma gashin mara da kuma yanke farce da kuma rage gashin baki. Yayin da kuma ɗan adam ya canza irin wannan tsari wanda Allah ta'ala ce ya kiyaye, sai ga abubuwa munana suna bayyana ga ɗan adam, sai ga wanda daga cikinsu ya ƙi yanke farcensa, yana barin ta ta dinga yin tsawo, a dinga samun ƙazanta da kuma datti a cikinta, tare da cewa ana kyamatar wannan ɗin gaba ɗaya a cikin ɗan adam. Ko kaga cewa wannan wai yana yin nufin cewa wai kawa ce da ado da yake yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala ce ka tafiyar da rayuwarka akan wannan addini mai kakke kafin wata rayuwa rana ta zo maka wadda ba wanda zai iya kwatar ka a wajen Allah, ranar da za a azabtar da mutane akan abin da suke aikatawa. Allah mun albarka ne ko a cikin littafinsa da kuma sunna, ya amfani da abin da ke cikin sa na ayoyi da hikima. Ina faɗin wannan magana tawa ina neman gafara Allah, da ni da ku ku nemi gafara Allah. Lalle hakika shi mai gafara ne mai jin kai ne.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirya da mu zuwa ga musulunci, ya yaddar mana da addini shine musulunci akan sauran addinai, ya turo mana kuma bai girman annabi. Na shaida ba mun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, wanda ke shine mai mulki kuma masani. Na shaida kuma lalle annabin Muhammadu bawansa ne, manzansa ne, Kuma zaɓaɓɓensa, tsira da amincin Allah tsabar tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da suka bi shi tafarkin gaskiya. Bayan haka, ya ku taron musulmai, lalle ita fitra miƙaƙƙiya yayin da ta kuɓuta daga dukkanin abubuwa wanda za su kawo mata cikas, to za mu ga cewa tana kaiwa zuwa ga alkhairi kuma tana miƙewa zuwa ga ubangijinta. Ya zuwa cikin hadisi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daren da aka yi Isra'i da shi, an nuna mai wani abin nan guda biyu, mashaya guda biyu na nono da kuma na giya. Sai ya zaɓi na nono. Sai Jibril ya ce, na gode ma Allah da ya nuna maka wannan tsarin mai kyau. Da ka ɗauki wannan na giya ɗin, to da al'umma ka gaba ɗaya ta lalace. Sai Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, Allah mai rahama, yake cewa wallahu alam, cewa wannan nonon ya zaɓe shi ne a matsayin alamar musulunci saboda sauƙinsa da kuma jin daɗinsa, tsalkakake mai daɗin sha kuma mai sauƙin samu. Amma ita giya, ita kuma ita ce uwar alkhaba'is gaba ɗaya. Don haka gaba ɗaya dukkanin sharri na cikinta a cikin makoma da kuma rayuwa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, duk da cewa muna ganin ɗan adam yana yin addini, to duk karan gwargwadon abin da ya na addini da kuma tafiyarsa a kansa, to iya fitirarsa kenan, kuma da al'amuran za su mai sauƙi a cikinsa. Don haka dukkanin al'amari na musulmi an ɗora shi ne akan kyakkyawar ɗabi'a ta musulunci, kuma idan ya yi ƙoƙari wajen biyayyar wannan, zai samu ilimi na addini da kuma sauƙin rayuwa gaba ɗaya, sai dai idan ya canza wannan tsari na musulunci a cikin zukatar ma'abotanta. Idan kuma aka samu mutane akan wannan, to babu wanda ya tabbatuwa akan wannan tsari, kuma fasadi na tunani duka zai tabbata ga mutane. Ya ku taron musulmai, me ya kai wannan bala'in da muke gani da kuma ƙoƙarin dawo da mutane akan wannan hanya ta addini? Akwai wasu daga cikin mutane da za mu ga cewa yana ƙoƙarin canza tsari na addini a wannan kafafe na yaɗa labarai da muke gani na sada zumunta na zamani da wasunsu. Idan muka yi ƙoƙarin tabbatuwar miƙar da rayuwarmu kuma mu samu kyakkyawar sa'ada, to babu makawa dole sai mu ɗaura ta akan tsari mai kyau wadda Allah subhanahu ta ɗaura mu a kanta, kuma mu yi ƙoƙarin kauce mu canza wannan, mu yi ƙoƙari kuma riko da shari'a ta Ubangijinmu da manhaji mai girma. Kada mu yadda mu juya mai baya akan wannan. Juya mai baya lalle bala'i ne akan rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta, wadda a cikin duniyarsa da kuma lahirarsa, zuwa ga kaskanci da kuma bala'i na azaba wadda take mai tabbatuwa. Allah ta'ala cewa duk wanda ya canza akan ya juya baya kan ambatona, yana da rayuwa mai kunci, za mu neme shi kuma a lahira yana makaho. Ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi. Ya ku suka kasance masu imani, kuma ku salati da taslimi gare shi. Allah ƙara salati ga wannan annabi zababbe da kuma iyalan annabi Muhammad. Allah ka yi da sahabbansa da tabi'ai da wanda suka bi tabarkin gaskiya, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka ya Mannan. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka kaskantar da kuma maƙiyanka da maƙiya addini. Allah ka tsare Bilad al-Haramain daga sharri masu sharri da cutarwar fajirai da makircin masu makirci da dukkanin wani mai cutarwa da kuma mai hasada da mai ƙiyayya da mai adawa da musulunci da musulmai. Allah ka sanya wannan gari zama amintacce, mai daɗin zama, mai kuma samun ramakon rayuwa mai kyau da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka tsarkake wannan al'umma ta musulunci zuwa ga abin da ke shine ga daidai, wanda za a taimaki addininka kuma a kauce ma masu sabanka, a yi umarni kyakkyawa kuma a yi hani da mummuna, ya mai amsa addu'ar bayansa. Allah ka ɗauke mana tsadar rayuwa da kuma annoba da mummunan ciwo da zina da riba da kuma girgizar ƙasa da mummunan fitina, abin da ya bayyana da abin da ya buya akan wannan gari namu musamman da sauran garuruwa na musulmai gaba ɗaya. Allah ka zama gata ga 'yan uwanmu masu rauni da masu jihadi a hanyarka da kuma wanda suke bakin iyakanmu masu kiyaye mana boda. Allah ka zama gata gare su, mai taimakawa, mai ƙarfafa su ya Allah. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu da dazukanmu. Allah ka gyara mana jagorancinmu, sanya hanyar jagorancinmu a hannun wanda suke tsoronka kuma suka bi yardarka ya ubangijin talikai. Allah ka datar da yarimanmu da abin da kake so da abin da kai da shi daga manganu da ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka riko da markwaɗan kansa da abin da ke albir da kuma taqwa. Allah ka raya musulmai, ka karɓi rayuwar muna musulmai, ba masu canza addini ba ya Allah, ba masu mummuna ɗabi'a ba, ba kuma masu fitina ba ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Faisal Jamil Gazawi ya tsaya da wannan huɗuba da ya mana kan fitra ta ɗan adam, wadda ya kawo mana abubuwa da yawa wanda suke da alaƙa da fitra ta ɗan adam, Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam a kanta. Muna iya cewa malam ya kasa wannan huɗuba gida huɗu. Akwai fitra ta farko, ita ce fitrar halittar bawa da Allah ta'ala ya a matsayinsa na musulmi, ya zo duniya don ya bauta ma Allah. Canza wannan fitra, mutum ya bar addininsa ya koma zuwa ga wani abu, wannan kafirci ne, mummunan makoma ce, mummunan rayuwa ce, kamar da malam ya bayyana mana cewa wannan ba fitra ba ce ta musulmai ba. Haka nan na biyu, fitra da Allah ta'ala ya ta ɗan adam a kansa shine namiji yana na matsayin namiji, mace kuma tana na a matsayin mace. Yayin da kowa ya ƙi yadda da tsarin da Allah ta'ala ya masa, namiji ya koma yana kamanceceniya da mace a maganganunsa da aikinsa da tafiyarsa da suturarsa da dariyarsa da murmushinsa da kwalliyarsa da adansa, ya koma yana irin na mace, to wannan Allah ta'ala ya tsine masa albarka. Haka nan mace idan ta koma ta canza rayuwarta, ta zama tana abubuwa kamar katuwa, irin aikin katti, ta zama mummunar ɗabi'a, tana yin al'amuranta da sanya tufafinta da dukkanin al'amuran da ba a san mata da shi ba, maza aka sani da su. To idan ta koma tana ita ma ta samu kanta a cikin wannan tsinuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kazalika a babin auratayya, fitra ta ɗan adam shine Allah ya sanya mu kowane mutum sha'awa a tare da shi. Namiji yana da sha'awa, mace ita ma tana da sha'awa. Kada mutum ya yadda ya ce shi ba zai aure ba saboda kawai responsibility da kuma nauye-nauye da suke cikin aure. Da haka namiji sai ya ce shi ba zai aure ba, zai ci gaba da zama a haka. Amma ita ma mace a same ta ita ma da irin wannan mummunan tunanin, ta ce ba za ta yi aure ba, haka za ta dinga zama. To duka wannan ba daidai ba ne, ya saba fitra ta ɗan adam. Amma duk da rashin auren kuma da za su yi, za ga kuma suna zuwa suna biya mu kawunan su bukatu na sha'awar su, su kosar da kansu akan wannan biyan buƙata ta hanyar da Allah ta'ala bai da ita ba, hanya ta haramun. Bayan kuma ga hanya ta shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda masu, ya kuma yadda da ita cewa dan adam ya tafi akan ta. To ita ce kaɗai Allah ta'ala ya da ita, amma ba wai aje a dinga zaman karuwanci ba da fasikanci ba. Waɗansu ma sun canza fitra ɗin ta Allah, su ma maza na auren maza, mata na auren mata, wasu kuma suna yi da sunan alfasha a mai matsayin cewa luwaɗi, ko kuma suna yin ta a matsayin maɗigo ba tare da auratayya ba, ko kuma abin da muka sani a wannan zamani na auren jinsi da malam ya kawo, namiji aure namiji, mace ta aure mace. Tir da wannan ƙazamar ɗabi'a, tir da wannan ƙazanta mara asali, tir da wannan mummunan rayuwa wadda ba kowa ke tafi sai dabbobi waɗanda ba su da tunani, ba su da hankali, ba su da hangen nesa, ba su da kuma kyakkyawar makoma. To su ne mutanen mu suka koma su kuma suna yi saboda kaɗai samu biyan buƙatar su da wani abin da yake na zuciyarsu wanda ba daidai ba. Haka nan malam ya kira ga mata wanda suke ƙin barin mazajen su yi mu'amala auratayya da su, da sunan cewa wai suna tsoron a dinga ɗora musu nauye-nauye a cikin gida da wasu hujjoji marasa asali, marasa dalili. Duk wannan canji ne akan fitrar da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam akan ta. Ɗan adam Allah ya halicce shi saboda biyan buƙatar tsakaninsa da iyalinsa. Yayin da iyali namiji ke da matarsa ko mata ta ke da mijinta, su ma sun canza fitrar Allah subhanahu wa ta'ala. Kazalika malam ya kira mu zuwa ga tsafta. Abubuwa guda biyar fitra ce a musulunci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, khamsu min al-fitra. Mutum ya sani cewa daga cikin fitrar Allah shine yin kaciya ga mazanmu da kuma matanmu a kaulin wasu daga cikin malamai. Sa'annan kuma da rage gashin, aski gashin hamata da kuma gashin mara, da kuma yanke farce. Idan mutum kumbasa ta girma ya yanke ta, kada ya bar datti da ƙazanta su dinga taruwa wai da sunan ƙawa ne da ado. Hakanan kuma mutum ya rage gashin bakinsa. Duk wannan suna daga cikin fitra da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu dinga yi, saboda tsafta addini ce, fitra ce. Wanda baya tsafta ya fita daga cikin tsarin mutane, ya koma wani shiririta da kuma ƙazanta da ya zaɓan makansa zama a cikinta. Hakanan mu sani cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ya tsaye da shi akan tsarinsa, to mu bi wannan abin akan tsari. Kada mu mu kautar da tsarin Allah subhanahu wataala zuwa ga wani tsarin da ba na Allah ba. Duk wanda ya canza tsarin Allah, Allah ta'ala zai jingina mai wancan tsari da jingina ma kansa, amma babu ruwan Allah subhanahu wataala da wannan mummunan tsari da mutum ya kirkirin ma kansa. Da haka ku kasance masu bin tsarin Allah, ku kasance masu neman taimakon Allah, ku kasance masu neman yardar Allah subhanahu wataala akan dukkanin abin da Allah subhanahu wataala shi ya zaba ma kansa, kuma ya ɗora ɗan adam ya tafi akan wannan rayuwa ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu kame kawunan mu daga alfasha da yin wannan mummunan ɗabi'u gaba ɗaya.
Allah ta'ala ya ɗora mu akan rayuwa mai alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya gafarta mana da mu da iyayenmu da malamanmu, ya shirya mana da shugabanninmu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ƴaƴanmu Allah ta'ala ya kimtsa su, Allah ya kimtsa mana rayuwar mu gaba ɗaya. A madadin fadilata Sheikh Dr. Faisal Jamil Gazawi, ni da na fasa na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Guso, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.